Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. ‘Yan uwana ‘yan jihar Bauchi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Ahmad daga Ningi Local Government Area. Ina so na yi amfani da wannan dama na jawo hankulan ‘yan uwana, yayuna, ƙannena, iyayena maza da mata ‘yan jihar Bauchi a zaɓe mai zuwa wadda za a yi ran Asabar in Allah ya kai mu gobe kenan. Ya kamata ‘yan uwana mu tsaya mu nutsu, mu yi karatun ta nutsu, mu tsaya mu zaɓi shugaba na gari wanda yake son mu ba wanda mu muke so ba, wanda zai mana aiki a ƙasa mu gani, ya ga girman, ya ga mutuncin iyayenmu da ƙannenmu da yayyunmu da kuma malamanmu na addini da sarakunanmu na gargajiya. Wannan gwamna da yake kai yake neman tazarce a baya ya yi shekaru 4, mun gani, mun ga irin halin da ya sa mu, ya sa iyayenmu a ciki, ya kashe mana harkar ilimi da lafiya da ruwan shanmu da titunanmu. Kuma a haka ne yake so mu sake ba shi dama ya ƙara shekara 4 a mulkanmu, ya yi mulkinmu. To me jiya ta yi balantana yau? A baya shekaru 4 da suka wuce ba ka yi mana ba, sai a yanzu ne za ka ce za ka yi mana? Ya kamata ‘yan uwa mu tsaya mu nutsu, mu yi karatun ta nutsu, mu san shugaban da ya kamata mu zaɓa, ba wai mu bi jam'iyya ba ko a zo a yi sak ko wani batun wani waye next level ko waye waye. Duka wannan ba mafita ba ne. Ya kamata mu tsaya mu nutsu, mu san shugaban da ya dace da mu, mu zaɓa. Yana ta mai girma gwamna, kana ta iƙirarin cewa kai mulkin nan da kake yi kana yi ne saboda talakawa, talakawan Bauchi State. To in dai don mu talakawa kake yi, mu wallahi mun haƙura mun yafe. Mun gode da shekara huɗun da ka yi a baya, mun yafe ma, ka haƙura ka bar wa wani mu gwada shi mu ma mu gani. Saboda a baya ka yi mun gani ba mu ji daɗi ba. Babu ilimi, babu good road, ba aikin yi, babu, ka riƙe iyayenmu albashinsu kawai don ba sa jam'iyyarka. Haka ake dimokuraɗiyya ne? Mu in dai don mu talakawan jihar Bauchi kake yin wannan mulkin, to wallahi mun haƙura mu. Mun gode da abin da ka yi a baya, ka haƙura ka sauka. Mu ba ma so, ba ma yi, ba ma yi, ba ma yi, ba a dole. Ka haƙura, mu mun gode. Ka bari mu sake ba wani dama. Idan kana da amfani daga baya za mu gani mu nemi dawo da kai. In ma baka da shi, shi kenan, ka tafi kenan. Wannan ɗin da muke so idan shi ma ya zo ya shekara 4 muka ga bai mana aikin abu na gari ba, shi ma sai mu sallame shi mu kawo wani. Amma ba wai ka zo ka takura mu, ka takura iyayenmu, ka sa mu a cikin masifa ba. ‘Yan uwana ‘yan jihar Bauchi, ina kira gare ku da ranar Asabar mu fito ƙwanmu da ƙwarƙwatarmu mu zaɓi shugaban da ya dace. Ba wai jam'iyyar wai APC ko PDP ba, a'a. Wanda ya dace ya kamata mu zaɓa, wanda zai yi mana aiki tsakaninsa da Allah, wanda yake son mu ba wanda mu muke so ba, wanda zai mana aiki a ƙasa mu gani. Shi irin wannan shugaban muke buƙata a jihar Bauchi. Ya kamata mu tsaya mu nutsu. A yanzu duka gwamnonin da muka yi a baya, tun lokacin da Mu'azu ya tafi har yau babu wani gwamna da ya zo shi ya kawo mana wata makaranta, babbar makaranta da har yau ɗan Bauchi zai ɗaga ƙirji ya bugi ƙirji a Najeriya ya yi ƙirarin cewar ga wata makaranta a garinsa ko wani asibiti ko wani titi. Tun lokacin da Mu'azu ya tafi ba mu samu wani wannan cigaban ba. Ya kamata a ce mu tsaya mu nutsu. Ga maƙwabtanmu nan muna gani state ɗinmu irin su Gombe, su Kano, ga su duka yanzu sun fi mu cigaba. Kuma mun fi su, me ba mun fi su komai. So sun samu shugaba na gari ne, shi yasa suka samu jagoranci mai kyau har suka zo suka samu cigaba kamar haka. Ya kamata a ce mu ma mu tsaya mu nutsu, mu zaɓo shugaba. Wallahi tallahi ya kamata a ce mu tashi ‘yan Bauchi daga wannan bacci da muke yi. Shekara nawa har yanzu kullum a waje ɗaya muke. Mu sai dai a zo a ba mu kuɗi a tafi. Bai kamata a ce gaskiya muna irin wannan siyasar ba. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.